To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu mun shiga zagayen mu na biyu kamar yadda muka yi alkawari don shiga ciki tsundum, wato na sharhin a kanun labaran na wannan safiya. To bari mu fara da maraba da bakonmu wanda ya dan kwan biyu da bai shigo nan ba, amma mashahurin dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Sabo Imam Gashuwa, ko ka ce Comrade Sabo Imam Gashuwa, duka yana ɗauka, ko ka ce Alhaji Sabo Imam Gashuwa, duka ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To a Gashuwa, barka da shigowa.
Barka da yawa, malam.
To madalla.
Umar Gombe.
Wasu sun ce kamar ka koma jam'iyyar ADC, amma har yanzu ana ganin ka da wata hula ta Kwankwasiya. Me gaskiyar labarin kafin mu wuce?
Ta wannan da fashin baki na zo, ba siyasa na zo ba. Fashin baki ya zo ko ba maganar jam'iyya ko siyasa. Ana bi ta kan kowa ne a fashin baki.
To gaskiya ne. To bari mu fara da wannan ibtila'i na fashewar a tankar mai a jihar Neja. Ya faffaru ma a jihar Neja ɗin nan da yawa, a Suleja nan, a Lafai, a Bidda din da yanzu yake faruwa, haka a Jigawa kwanakin baya. Yana da ya faruwa da yawa. Kamar mutanenmu ba sa ɗaukar darasi ne, koko dai talauci ne ya yi katutu, mutum ya gwammace ma ya je ya kashe kansa, kamar suicide ne, kuna bakin wake ake ne, koko dai wauta ne ma farko?
To jama'a, assalamu alaikum. A kamar yadda aka sani, gaskiya harkar wani ibtila'i, da farko muna jaje da wannan ibtila'i da ya faru da mutanen jihar Niger da Najeriya gaba ɗaya da kuma mutanen Arewa. Sai mu ce Allah ya ji kan wanda suka rasu, wanda suka yi rauni Allah ya ba su lafiya. Muna jaje da gwamnan jihar Niger, Alhaji Umar Muhammad Bago. Allah ya ji kan wanda suka rasu, Allah kuma ya kawo sauƙi, kuma gwamnati ta jajirce wajen wayarwar mutane kai cewar wannan tankar mai in ta faɗi fa, duk wanda suke zuwa sisi condemn sunan su, wato komai zai iya faruwa. Dan aka yi guda 10, to tara aka je iban ganiman nan, wuta tana tashi kuma ta halaka su. Na farko dai gaskiya talauci ne yau mutane yawa, da kuma jahilci da ƙauyanci, ko ba Najeriya ba, duk ƙasashen Afirka nan kudu da hamada. Ban manta ba, shekara 2 a Nijar ba faru da azumi, motar ta faɗi, so wajen mutum 150 ne suka mutu, wajen 200 suka ji ciwo, da azumin sa a baki. Ɗauka abu ka ya aje mai ɗinsa, ya ɗauko bucket ya kan fata, bai ba a samu lita 2, 3, 4, 5 ba. Kamar ɗan adam saboda talauci yana kuɗin lita 4 ne zai masa cefanen kwana ɗaya ko biyu, sai ya kuma ce Ya tsira.
To ya tsira da ransa.
A yanzu irin ƙasashen Laraba nan da sau ƙoshi, sabil ma ake raba ba sa karɓa. Kai ka ji ka gani, mutane ke raba musu yogurt ma ba sa karɓa, da juice da apple da bagaruwa da dibino, ya zai je iban ganiman man fetur. Na farko gaskiya talauci ne. Saboda shugabannin su tsoron Allah, shugabannin siyasa da shugabannin sarauta, talaka suna cikin bala'i na bakin talauci. Na biyu jahilci. Ko da ilimin, in talauci yawa jahili yake mai da mutum, barantana kuma ga ƙauyanci, ga jahilci.
Idan wannan yanayi ya ci gaba, mai ake zaton zai faru? Don kamar baya ga talaucin da kake magana, sata ne wannan kuru-kuru, kuma mun ga a kwanakin baya ma yadda akan tare trailer ɗauke da kayan abinci kawai a farmata, wasu ma da sunan zanga-zanga za ga sun shige shagunan mutane. Nan gaba in haka ya ci gaba, me zai iya faruwa a Najeriya?
To sharhi muke, abin ba daɗi ya ci gaba. Dan gaskiya in ya ci gaba za mu koma kamar Somaliya ne, Allah ya kiyaye. Ba hukunci, kowa rayuwar zaki a ɗauka kamar Libya ko kamar arewacin Sudan, kawai mai ƙarfi ya karɓa, shi ne sarki zaki a dawa, rayuwar zaki a dawa, to mai ƙarfi ya karɓa, ya zo ƙarfi ya kwata a hannunka. To haka za a koma, kuma an ɗauko hanya. Saboda kamar ya kira ga shugabanni su gyara. In ba su gyara ba, kiran su zai ci na su suka san daɗin ƙasar, su suke sarrafa lalitar al'umma da mulkin da jin daɗin da kwamboy da tsaro, duk su ake yi wa. In abin ya wargaje, mazan mai ƙasa mu da muke ƙasa zai shafe ba, amma su ne farko. Su aka su gyara, su tabbatar da dukiyar al'umma da ake ba su tana isa hannun talakawa. Wannan shi muka rasa tun daga sama, ba da shugaban ƙasa har ward kansila. Abin da yake damun Najeriya, ba maganar jam'iyya, ba maganar kudu ko arewa, dukiyar talaka da ake ba su ba ta zuwa hannun talaka. To in ku ba ta zuwa hannun talaka, dole haka ta ci faruwa. In ga bai ci faruwa, ya ci gaba da faruwa, to zai zama to ƙasar ta zama rampant kawai, ba shugabanci. Kowa zai ware dan kwamitin sa, shine sarki, ya ɗauki bindiga yana shugabanci. Sai kaga a jiha ɗaya a samu shugabanni 50 ko 100.
Kuma yanzu haka yake faruwa. Wanda su Bello Turji suke haka ne, daba daba ce. In ka tafiya kilomita 5 dabar wani, in ka tafiya kilomita dabar wani.
Amma yanzu mun ga wani labari da ke nuna, ina gaba ma karanta labarin ba, amma Bello Turji ya saki kusan duka waɗanda yake garkuwa da su don fara ko tabbatarwa wato wannan batun sulhu din cewa da
Allah ya sa. Amma dai ka san sulhu da su ba karko. An yi da abin nan gwarga haife shekara ba sun ƙara da sun kashe mutane shekaran jiya. Sulhu da ɗan da ba yiwa kawai dai ya fi ba yi ba, tun da shugabannin sun kasa na tsaron da na siyasar, sai a ce a, amma duk ina ke sulhu tana da ƙarya ne. Ran da ta riya masa ci gaba da ɗaukan bindigogin sa, ya ci gaba da iskancin sa. Shine gaskiyar labari.
Mu je ga wannan zargi da wani ɗan majalisar Amurka ya yi. Har yanzu wannan labari na ci gaba da tada kura, inda ya yi shigar shantun kadangare, ya fidda wasu waɗansu alƙaluma da ke nuna cewa a Kiristoci suna cikin wani irin tsaka mai wuya a Najeriya, akwai wata ajanda ne ma ta ƙarar da su, wanda ita kanta da ƙungiyar CAN ma ta musanta wannan labari, amma ba mu san me ya dawo da ra'ayinta baya har take cacan baki da fada shugaban kasa. Mun ga ko Rabaran Matthew Hassan Kukah a nan ya tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne. Majalisar tarayya yanzu haka tana bincike akan wannan. Me kake ganin ya sa kan ta ke kamar ma shi dan majalisar nan na Amurka, me ya ma dalilin da ya sa zai yi wannan zargi maras tushe?
Ajanda ce da siyasa, suna son karɓi kuɗin Turawa ne, shine kawai. Yanzu da Bello Turji yake kashe mutane Sokoto, Zamfara da Kebbi, ba yan uwansa yake kashe Hausa da Fulani ba, Musulmi? Shekau da ya kashe mutane a Maiduguri, ai 99% Musulmi ya kashe.
Har yanzu ma suna
Duk da tsayin dai Kiristoci suna ɗan shiga kaɗan kaɗan, amma ai duk da ake rikicin addinin, ko Plateau da Benue, ai rikicin kabilanci ake, ba da addini ba.
Na kabilanci.
Na kabilanci ne, ko rikicin kabilanci ne, ba magana addini a cikinsa. Idan rikicin kabilanci ake, ana kashe Fulani misali, ko kai Kirista ne, Fulani za su kashe ka. Yanzu da ake rikicin IPOB a ƙasar Ibo, Kiristocin arewa, yan Benue, yan Plateau, yan Southern Borno, yan Southern Adamawa, sun je ba kashe su? Ai Kiristoci ne.
Kashe su sosai.
Sun ma fi Iyamuran Kiristanci, inda suke addinin Kiristancin da gaske. Su Iyamuran ba sa yi, tunda Iyamurai addini ya dame su ne majority su. Sorry to say, ai haƙuri, kalmar ta ba daɗi, amma dai majority ko ta kabila an san mai riƙon addinin ta da gaske, an san wata take riƙe addinin ta baya baya. To saka ba su da a cikin kabilu wanda suke da zafin riƙe addini, Ibo ba sa cikin Najeriya. Kowane irin addini, ko na Musulunci ko na Kiristanci, sun fi al'ada su tafi ƙarfi da neman kuɗin su. To amma mutanen mun sun je, mutanen Southern Kaduna, mutanen Southern Borno, Southern Adamawa, mutanen Benue, Plateau, ai Kiristoci ne, amma na kashe Hausa yan arewa hada ake da su saboda kabilanci ne. Ta haka ana kashe Fulani, ba maganar Kirista ne kai ko Musulmi, za su kashe ka. A Hausa ko Kiristoci akwai maguza, mutane kai Hausa ana kashe su. Saka rikicin Najeriya rikici ne na kabilanci, da addinin baya tasiri, ana goya addini ne, na kabilanci ne da kuma neman madafin iko da son da neman kuɗi. Wanda suka ce ana kashe Kiristoci za su karɓi kuɗaɗen Turawa ne su yi ajanda. Su Turan addini ne da su? Mutanen Amerika da Ingila suna addini ne? Masu auren jinsi, masu caca, masu gambling, masu waye, akwai addini? Suna amfani da Bible din ne? Su ba sa zuciya suke. Turawa ba su da addini, Bature bai da addini. Amerika ba Demokuraɗiyya suke yi.
Sai dai a baka.
Demokuraɗiyya addini ce?
A baka ne Kawai eh.
Ƙarya suke yi. Ba wani Bature mai addini, 99% ba su da addini. Kuɗi suke nema da demokuraɗiyya, san zuciyarsu suke. Coci coci ma sai da suke yi, suna mai su filin ƙwallo.
Wato tun da yanzu mulkin mallaka ya ƙare, yanzu sai wani salo kuma.
Ya Kawai salo ne na sarrafa kan mutane su mulke mu, kuma su yi suke yi. Yawa, ina sun san addini, ina ruwansu da shi?
Gaskiya ne.
Sai dai biki su kuri da shi, amma ba sa yi.
Mu je kan batun wannan National Convention na babbar jam'iyyar adawa. Za a iya ce mata babbar jam'iyyar adawa a PDP, amma har yanzu ana samun rarrabuwar kai game da yiwuwar ma a yi taron. Amma dai waɗanda ke kan gaba wajen neman wannan shugabanci ana ganin cewa ma kafin a shiga wannan taro ma za a yi maslaha a zaɓi ɗaya daga cikin ko dai tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, ko kuma tsohon ministan a Goodluck Jonathan wato Tanimu Turaki, ko kuma shi tsohon ma shugaban jam'iyyar wato Ahmad Makarfi, kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna. Wannan kamar aniyar jam'iyyar yana ci gaba da tabbata na cewa lallai dai a kudu din za ta fidda shugaban kasa.
To, hakikar gaskiya na PDP fatan alkhairi, duk da dai musguna 'yan Najeriya da ta yi da. Alhamdulillah, ko muna ce ta tafi APC a yanzu, dan duk zaluncin da aka mata, kuri da ƙarya da zagi da waye, to gara ita da APC. APC kuma tun ta lokacin Muhammadu Buhari ta yanzu ga su. A muna musu fatan alkhairi, Allah ya haɗa kansu.
Amma Tare aka yi da ku na Na Buhari.
A eh, to ko da mu aka yi mun gane dai 'yan Najeriya sun gani jiki mafaɗi. Sai aka an gane dai an kori kare daga gindin dinya, an kori PDP ne daga mulki da niyya a zo a yi abin da take yi, kuma aka zo aka fita wanda suke yanzu tsananin zaluncin da handamar da satar da handama har yafi na PDP. Saka muna masu fatan alkhairi, Allah ya sa su haɗa kansu, su ajiye bambancin bambance da ke tsakaninsu, su kuma kore wanda gwamnati take sayan su don su bata musu a wasan, su jajirce don gishirin demokuraɗiyya ai adawa. To Allah ya sa su zama cikakkun yan adawa na gaskiya, ko da ke sun ce su da ba su iya adawa, mulki suka iya. To ai ba da iya adawa ko koya yake da mulki ne da ku kuna jin daɗi, yanzu ko mulki ya farko shiga wahala sai ku koya adawa. Ai ba dan da ka koyi da wani ilimi ko koya yake.
Wa kake ganin zai iya zama nagartaccen shugaban da zai gyara matsalolin ita wannan jam'iyya ta PDP tsakanin waɗannan mutum uku da aka ce suna kan gaba, a shi Lamido da Makarfi da kuma Turaki?
To wayannan mutane uku duk na san su daga nesa irin, amma dai na bibiyar su a siyasa, kowa na san takonsa. Shi Makarfi ruwan sanyi ne, mutum ne wanda ya iya zama da mutane, suka yi ne mai iya ruwa, to zai iya lallaba jama'a. Sule Lamido kuma jajirtacce ne a wajen ra'ayinsa, in ya bauɗe ba ya karkata ba a iya da shi. Shi ba na da quality irin nashi. To shi kuma Tanimu Turaki dan bokon dan siyasa ne wanda ya shigo ta daga sama, amma kuma hannunsa a buɗe yake.
Lauya ne kuma.
Eh, lauya shi da ɗan boko aka ce ai dan boko, wato shigo siyasar yayi wani mutum ne da ke wani gogagge a wani sashi na shari'a, lauya har ya zama sa.
Hannunsa a buɗe yake.
Kuma hannunsa a buɗe yake, ya fi Makarfi buɗe hannu, ya fi Sule Lamido buɗe hannu. To ita kuma su biyu jami'a take son a bayar, to yana da nashi quality, duk wanda ya samu, in ya samu goyon baya zai iya tafiyar da shugabancin.
Akwai maganar Shekarau ma da ake, amma yanzu bai zama cikin waɗannan mutum uku dai da.
Ni gaskiya ba, duk da ba tafiya ta ba na ra'ayin Shekaru ya fiye tsilla tsilla, wayannan ukun sun fi shi quality.
Ya iya ma ficewa kenan.
Eh, to kullum yana can, yana can, yana can, yana can. Malam yana da quality irin nashi, mutumin kirki ne, amma baya juriyar matsi. Daga ya ji matsi zai guje can matsi. A haƙuri malam, ya haƙuri, siyasa ce, mu zo fashin baki har kanmu muna faɗan gaskiya akan mu, saka layi ne zo kan malam, dole mu faɗa.
Mu je ga shi wannan sabon shugaban jam'iyya Amupitan, wanda zai shiga ofis bayan Shugaban hukumar zaɓe da ke son in ce, bayan da ita majalisar dattawa ta tantance shi, kuma ana gab da rantsar da shi ya shiga wannan ofis a sati mai zuwa, kuma ana ganin zai fuskanci wannan zaɓe na gwamna na jihar Anambra a watan Nuwamba ɗin nan.
Shugaban jam'iyya ko shugaban hukumar zaɓe?
Ya kake ganin ana ta maganganu dai a kansa, wasu gaske, wasu karya da gaskiya dai?
To hakikanin gaskiya dama shi shugaban hukumar INEC a Najeriya ai ka san zuciya ne, sai da aka ce shugaban kasa ne zai naɗa, ai daga nan an saki layi.
A to in ba shi ya naɗa ba, wa zai naɗa?
Eh, constitution ya naɗa yadda ake a Ghana, ba ruwan shugaban kasa, ba ruwan abin da shugaban INEC, National Assembly ne suke yi, ba ruwan jam'iyyar siyasa da shi. Har ya gama mulkin ma ba a iya ganin shugaban kasa, ba a iya ganin sa. To me yasa abin da Ghana za su yi, me Najeriya ba ta yi ba? Ghana ba jiha bace a Najeriya?
To yan majalisar namu ma me bambanci su da fada shugaban?
To ayan kore ne duk, saboda ka tsari ne dai aka yi, ko a ki ko a so, shugaban kasa dai ka san ba zai naɗa maƙiyansa ba ko wanda ba zai taimake shi ba. Haka kuma ba kan turin za a yi adalci, ba kan turin ba ka so ba. Tun na haka ake yi, tun da aka ce shugaban kasa ne zai naɗa, to ka san ko sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa ya kwatanta irin na Jega da Jonathan ya naɗa shi shekara 4, ya biya Jonathan bukatarsa, bayan shekara 4 kuma ya zama nutar ya gaskiya. To Allah ya sa wannan hima ya kwatanta. Amma dai dama kowa ya sani, tun da shugaban kasa mai mulki da jam'iyya mai mulki ta ce naɗa shugaban kuma INEC, ai ba da za a ce ko babu ɗaga kafa tsakanin su. Ai dan adam duk wanda ya maka kirki, dole wanda ya ci lalan kuturu in ji Hausa, dole ya biya sa aski. To tunda ko jam'iyya mai mulki ce ta naɗa shi, to aka dole ɗaga mata kafa. Saboda haka ba wani zancen compromise na mai ja in ja. Shugaban kuma INEC kowane iri ne yana alaƙa da gwamnatin da ta kawo shi, sai da in mai tsoron Allah ne, maybe in ya zo ya ɗan tiza ya busa. Wannan shine.
To amma Wannan ƙuri'u dai daga talakawan Najeriya suke fitowa, ko ka naɗa makiyinka ko masoyinka, in ƙuri'un ba su nuna kai ka ci zaɓen ba, ai kamar ba.
shiga a sa'a. To an yi ƙuri'an an ba su ko nawa ke kada ƙuri'an daga polling unit kafin ta zo wurin tara ma a local government an canja ta, kafin ta zo state tukuna ta taho national Abuja. Ka masa more jiha 16 aka aiko Abuja aka yi announce Yar'Adua ya ci zaɓe. Shi kansa Yar'Adua da ya ce wani zaɓen ba halattacce ba ne, amma za a gyara.
State 10 da aka suka shiga database ɗin INEC, amma aka sanar Yar'adua ya ci zaɓe, PDP ta ci. Shi kansa Yar'adua ne ya ci wani zaɓen sa ba halattacce ba ne, amma zai kafa kwamiti na gyaran zaɓe. To kuma Najeriya me ba mu gani ba, Malam Umar?
Mu je ga jihar Bauchi, inda Gwamna Bala Kaura ya yi ƙarin wasu masarautu har guda 13. Ciki akwai irin su Duguri, akwai su Bununu, akwai su dai da yawa waɗanda ya ce an yi haka ne domin a ƙara su Dambam, su Lere da makamantansu, wanda wasu na ganin a gefe guda ci gaba ne ga harkar inganta rayuwar jama'a, za ka matso da harka kusa da mutane da makamantansu. Ya kalli abin, saɓanin yadda wasu gwamnonin kuma suke farraka ma kan su ya ta rage ƙarfin manyan masarautu don wataƙila biyan wasu bukatunsu?
Aka ban dariya. Shi da ya ƙara ba raba kan masarautun ya ba, mutane da kula suke sarkin su ɗaya, ka da sarki ya zama biyar, shida, bakwai, 10, duk hakimai ka daga dare sun zama sarki na suna faɗuwa sarki yanzu ko za su daga gaba sarki, ba wani ci gaba. Kawai salo ne na biyan buƙatar kansa a siyasa. Ai mu an yi lokacin Bukar Abba, masarauta uku ce da mu a Yobe, ya mai da sarki 17 a Yobe.
Dan su ya fara yin haka.
Eh, dan su masa siyasa, kuma suna masa har yanzu, kuma haka suke. Saboda shi ma siyasa ce kawai. Ai kullum raba kan al'umma.
Biyan buƙata.
Bai biyan buƙata, wato yanzu shi Duguri masarautarsa, kabilarsa sun samu sarki, shi dan sarauta ne da dan uwansa ko wansa ko kaninsa ko sirkinsa, shi ne ta zo kusa da shi. Amma kuma matsalan wani zo ya rusa, me amfani sa? Ba an yi a Kano yanzu, an yi tun lokacin Rimi aka yi, aka raba da saba ke zo ya rusa. An yi yanzu ga ya raba, Ganduje Abba ya zo ya rusa, ana ta rigima, me amfanin sa? Talaka shi suke nema, ana nema gyara asibiti, a gyara makarantu, a gyara ruwan sha. A ruwan sha duk jihohi Najeriya na bayan da aka buɗe ruwan famfo, har Abuja nan ya zo, mafi yawan anguwar talakawa. Har Abuja duk je borehole suke kansu.
Kace waje waje
ƙauyuka. Waje waje ta su da masu talaka mabukata, talaka talaka yana iya yin borehole na ya sha ruwa. Duk ba ruwan sha sun kasa yi, asibiti babu. Umara na Jerman da lafiya, asibitin a Abdulaziz ne magani kyauta aka bani, ya fi na 100,000 kyauta, saboda ina da bizar Saudiya. To amma nan ana yi, na fi shekara 30 ban sha maganin kyauta ba a Najeriya, tun na primary school. Ta irin masifa ne wannan. Saka salo ne na gwamnoni su amfani su azurta kansu, su gina siyasa su suke raba masarautu. Mu ba masarautu muke buƙata ba. Dole rayuwa yaran suna gama karatu ba su da aikin yi, a samu ayyukan yi. Akwai takanikar sana'ar hannu, walda ne, gyaran sola ne, gyaran electrician ne, spare part, wa abubuwa na koyan sana'ar hannu mutanen musu small scale industry suke nema. Mata akwai musu sana'un hannu yin sa.
Ya amma ba za a kalli kyakkyawar manufa kuma ta
Ba da kyakkyawar manufa, ka raba kan al'umma, ko kowace kabila kamata sarki ta sai me sarautar ma a constitution ba su suna da wani amfani ne, ba ba su damar aka ba su ba. Tun da aka 79 review na constitution da aka yi, aka rage musu ƙarfi, a ƙwace police, kotu, grant local, aka kirkiro local government reforms, ba kirkiro musu ma dan wani madafa iko ma za su samu dama a constitution suna da wani matsaya ba, sai dai dan hasafi da biyayya da ake musu da al'ada, mutane suna girmama su, wannan fa suke amfana. Sai kuma harka addini, ana kirkiro musu ma wani abin yi a cikin constitution, a state level ko a local government level ko a national level, akan karan Garba masarautu. Kawai gwamnati suna ne dan su kara bunƙasa kansu a siyasa. Wannan sarakan da aka kirkiro su zama yaran su, yan barandan su, yan barandan jam'iyyar su, shi ne kawai. Amma ba na ake nema ba, musamman jihar Bauchi da ba ta da masana'antu ma. Ai ba ka da Bauchi da Kano ba. Kano ai ta fita masana'antu, ya kuma ya jiha ce ta yan boko, duka yara sun gama karatu ba su da ayyukan yi. Ya kirkiro musu kamfanoni ƙanana ƙanana na yin abubuwan hannu wanda yara su samu ayyukan yi, da mata suke zaune a gida, wasu an mutu an ba su da marayu, ƙauyawa ba su da abin yi, daga an gama aikin gona bayan wata 3 ba abin yi. A kirkiro musu abubuwan yi da wannan kuɗaɗen da aka kashe masarautu. Ai baji ne sarautar. Duk sarauta ya ka gina mata fada, ka saya masa motoci, an ɗauki nauyin fadawa da masu masa hidima, duk kuɗin talaka ake ci. Wanda ba samu hanyoyin samun kuɗi, ana ƙirƙiro hanyoyin kashe su me a ciki?
Najeriya kenan.
Kawai son zuciya ne Bala yayi, kuma zai affect da sanan da ya bar gwamnan, duk wani rawanin da ya rasuwa sabon gwamna za su bi, ba za su bi shi ba. Ai an yi a Bauchi lokacin Hashidu da Goje zo, ya aka yi a Gombe ba ai ba sarakai da aka ɗan sabbi an yi a Kogi, Prince Audu da ya yi, da ya tafi, da Ibro ya zo, me ba yi ba?
Ya rushe su.
Za ta zaura ka ta yaudara ne mu ga kan gaskiya, ba wannan ba ne a gaban mu.
Mu je ga wannan
Ko muna kashe da sauran gwamnati ana cewa Katsina, Sokoto za su yi kashe da su. Su tsoron Allah, su sauke nauyin talaka. Ba sarauta bace ta damu talaka. Talaka abin da su ci, su zauna lafiya, su yi noma, su yi kiwo, mai karatu ya karatu, a samu sauƙin rayuwa, a je asibiti a samu magani, makarantu su dawo kamar da shi ake nema, rayuwa ta sauƙi, a zauna lafiya. Ba matsalar sarauta ba ne ta damu talaka a Najeriya. Gwamnoni suna yaudarar mutane da maganar sarauta.
Mu je ga wannan zanga-zanga da ta ƙare da inda ta bar baya da ƙura, za a ce, tunda an dakatar da kasuwanci, ofisoshi.
Ni je ban fito ba ma gaba ɗaya daga A ƙauyen Abuja na kwana, ban shigo cikin gari ba.
Yawa, to kaga an shiga sosai sosai a Abuja. To kaga saboda wannan matsala, amma dai tuni an damƙe lauyan Nnamdi Kanu wanda ake zatansa a kotu wajen bin ka'idojin shari'a na doka, kuma sai gashi a titi yana gudanar da, an ce ma yana cikin masu shirya kitsa ma yadda za a yi zanga-zangar da wani ɗan uwansa da wasu manyan mukarrabai. Sannan kuma a jiya ma dai kamar ba a samu nasarar yin wannan, shi Soworen ma an ce an neme shi sama ko ƙasa babu labarinsa. Ya ka kalli wannan dambarwa baki ɗanta?
To, wannan dambarwa dama an sani, an ce makiyar Najeriya na ƙasashen waje ake kitsawa, duk da zargi ne, amma biri ya kama da mutum, kuma harka ce ta kabilanci. Shi wannan lauya na ya aiko san kabilar su ɗaya. To ita kuma Najeriya mu a tunaninmu ai ta girma kabilanci. Duk wanda ke ta dokar ƙasa, ko kabilar ka ne ko babanka ne, to kar ka mara masa baya ya keta dokar ƙasa. Kuma su da suke wannan magana a raba ƙasa, a raba ƙasa, kabilar su fa rabin kabilar su ba sa zauna garin su.
Eh, ƙwarai waje Duk a arewa ma su.
Gaba ɗaya. Yawa, in kai dai raba kabilar su rabi, rabi suna can, rabi suna arewa. To an raba ƙasar, ya suke so su yi? Duk property Abuja da nasu ne, duk otal otal da gidan giya da gidan caca nasu ne, duk gurin fusa fiya da sai da kayan mota, Building material, kayan gini da rodi, wurin kayan rediyo da air condition da computer su suke yi.
nasu.
Duk wani green area da ake shaye-shaye nasu ne, duk gidan karuwai da gidan badala nasu ne, duk kuɗin ƙasar a hannun su yake. To yanzu an raba ƙasar, ko ba za su yi ƙasar su, ko kuma arewacin Najeriya kuma su ce Biafra? Ba su da tunani, ko da ke akwai masu hankali a cikin su.
Amma yau ba su duka suke goyon baya.
To amma majority suna mara musu baya gaskiya, saboda su manyan su ba sa iya gaya musu gaskiya. Mun Boko Haram da ta fito ba arewa ta fito ba, ƙasar muka ce ba ma tare da su. Yan bandi ba yan uwan mu ne masu addinin mu ne da su, muka ce ba ma tare da su.
Amma ina laifi?
Amma su yasu daga munafurci suna angulu kan zabo. In Najeriya aka raba ta, ba Allah kiyaye, to ba kowa ya yi biza kamar zai je Ingila ko America zai ko arewa, ya ɗauki estate ɗin nan na Abuja duk su ɗauka aka sun wurin tafi da shi garin su.
A ba zai yi.
Mutanen da sun je Benin ma ba sa iya zama garin su, sai da mafur ana gadin su kwana ɗaya biyu su dawo. Amma sun sake, akwai mai gida dubu a garin da na sani, estate ya sayar, kuma yana ta an masa zalunci.
Yare.
Gwari kuma duk akwai su ƙauye 'yan ƙasar gwamnati ta tashe su. Sun haka muka akan mu gaskiya, har ka Biyafara na harka ƙarya ce, kuɗi ne sun inda Kano suke karɓowa na makiya Najeriya, Turawa suke, su kuma kabilar saboda kabilar suke mara musu baya, wanda ko ba haka ya dace.
Amma tun da shugaban ƙasa ya yi ahuwa da gafara ga waɗansu fursunoni, ina laifin shi ma a nema
To gaskiya gafara da shugaban ƙasa ya nima na Allah wa dare da ita, dan bai musu ka'ida ba. Mafiya yawan yayi wa mutanen da bai dace a musu ba. Ai an san irin mutanen da ake wa gafara.
Wanda yake an ce ana ma bincike.
Mutane kamar yanzu mutumin an ɗaure shekara 50, yanzu kamar Charles Taylor, ai kotun yaƙi da menene?
ICC.
ICC ta ɗaure shekara 50. Charles Taylor yanzu ya kai shekara 75 ko 80, shekara 10 ya kai 90 yana tafiya da sanda. Maybe a ce to an yafe masa ya tafi. Ai ko ya tafi ba abin da zai iya, ya ci abinci ne ya mutu. To irin wannan ba ake yafewa. Amma ya mutum mai dila ƙwaya ɗaya shekara 45, ko ya sani ya kewaye ko ina duniya, ga kuɗi a hannunsa, ka sake shi, ka san gobe ko ma zai mutane da suke da ƙarfi.
Ko shi. Ba an ce an ga alamun nadama.
Ba wannan alada ba, kai zargi ma ake, kuɗi ake ba karaban Tinubu ake sa sunan mutane, ba mu tabbatar ba, amma ka ake zargi.
Eh, an ce ana
Sai aka mu gaya kan maka wani kuma kabilanci ne, siyasa ce yake so 2027 ya amfani da su. Wasu kuma kabilar su ce take cewa in ana so mu zaɓe ka, ka sako mana da wane. Duk wannan ba zai taimake mu ba. Mu gaya kan mu gaskiya, wannan ƙasa ta girmi kowa, ta girmi Tinubu, ta girmi Umar kuma ta girmi Sabo Gashuwa. Za mu mutu mu batta.
Gaskiya ne.
To haka muke so a gina ƙasar. Kullum muna fita ƙasa, mutane muna sha'awa, mu ba za mu gyara ƙasar mu ba. Mu ga kan mu gaskiya. In aka zo magana ta gaskiya, Tinubu ya yi kuskure a gwamnati. Ba taɓa shugaban ƙasar da ya fi wa 'yan ta'adda marasa mutunci ba irin wannan karan. To shi ya kawo su ma an ce sai bango ya tsage kadangare yake shiga. Bango ne tsage ya ba da kafa, an zaɓe wa 'yan uwa masu irin laifi irin na Nnamdi Kanu, shi ma suka zo suka ce a to tuna aka nemo ga namu a masa.
Amma Haji Sabo Imam Gashuwa, me yasa ba za a yabi mutanen da suka dace cikin wannan aho?
To mutum nawa ne wanda suka dace gaba ɗaya? Mutum nawa ya saki?
170 ko?
Da biyar.
To a 75 na wajen 150 na son zuciya ne, 25 ne. Ai majority carries the vote, ji Bature. Lalatattun su ne.
150.
To a wajen 150 ba mutanen kirki ya saki ba. Ga gwamnati wasu abubuwa ba sun ce ba sa so, wani aka yi yara sun ce ba sa so abubuwar sai Saro-Wiwa sun ce ba sa so. To me amfani?
Ya riga ya mutu.
Eh, to ai misali inda abu mai kyau ne ya ce ko bayan ya mutu, yanzu misali yaron Mamman Basa, ko da ya mutu an cire sunansa daga court martial, wato ai an kore daga gidansa, yanzu an maida masa general ɗinsa. In akwai wani abu na entitlement da ake ba general, za a ci gaba da basu. In akwai kariya da ake ba security na iyalansa, za a da su, kaga za su ji daɗi. Amma kin Saro-Wiwa, mai amfanin ka yafe masa? Abar Makori sun ce da me sa su dan uwansu bai laifi ba da za a ce an yafe masa, bata masa sunaye. Ai tarbiya ci kunya. Kamar university ne da ya saka ta Maiduguri sunan late Muhammadu Buhari, suka ce ba sa so a sa sunan Umar, suka yadda. Ai ji kunya, wa ya sa shi shishigi neman shiga ya gyara matsalolinsa da 'yan Najeriya. Tinubu yana so ya ci zaɓe, ba wani abu ba ƙara ba kabilanci ba ne, ya gyara rayuwa su ta sauƙi, kabilancin da yake a shugabanci ya daina, abubuwa na haraje-harajen nan na ƙarya, sata kuɗin talaka da suke zirarewa a daina, sai da sai da kayan mutane. Duk filan Abuja nan wuce ya yanka filaye ya ba iyalan shugaban ƙasa, ana zargi da kansa, ya daina wannan. Duk da muna yaba masa da ya gyara garin shi ne.
Mu je na ƙarshe saboda yanayin lokaci, mu kalli wannan zargi da ake na wa'adi na uku. Wasu na kamar azarbaɓi ne, tun bai ma nemi wa'adi na biyu ba ana cewa shi shugaba Tinubu ne.
To shi Tinubu ka ba in ya gama 2027 misali, ya dawo ya ƙara huɗu.
2031.
Tatuwan ka bai birgin bai zama kwalbiya ba, ko tafiya zai iya yanzu ba da tatai duk zaman awa ɗaya ba iya, ko ina ta dashin kashin ke tura ba iya tsayar awa ɗaya.
Shi ne muka ce ai yan
To a bari ya gama, ni wannan bai ba kai man kalle shi ba. Yadda kowa bai samu sata ba zai samu ba, ya ƙoƙarin na biyun ma ya zo karewa. Yanzu ma mutane suna cewa ko da gatari sun kore shi, in ya ce na ko ai Paul Biya ne, yana kwance zai kamfen ɗin kenan, ana masa tata da Paul Biya ma fi shi kwari tunda ya fi shekaru. A bari ya gama wannan tukuna. Me yake ji na baka na zuba? Ko ni yanzu ban tabbatar zan kai 2027 din ba dan ke da kuzari na baranta mutumin da ba iya tsayo awa ɗaya sai an ba shi kujera ya zauna. Hawa wato Allah sa Allah gyara zukatanmu, Najeriya akwai gyara.
To Allahu amin. Masu kallon mu, za mu dakata a wannan zagaye, sai kuma mu je zuwa gare ku mu buɗe layukan waya don baku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba, ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai dora.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu kamar yadda muka bayyana, fagen ku ne, ku shigo don ku ba da wato taku gudumawa. To Alhaji Sabo, barkanmu da dawowa.
To barka ka dai.
To ga mai kiran farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, babban yaya.
To a yau Haji Mu'azu kai muka fara samu.
Babban yaya, na kwana.
Lafiya kalau a chairman.
Alhamdulillah, kai da babban bako muna muku barka da asuba.
To muna amsa.
Barka ka dai, muna amsa.
To na so na ɗan daci labarin ne, amma na san watakila kamar jaridun nan sun ɗauko labarin ministerial nominee na Bola Ahmed Tinubu.
Ministerial?
Eh,
Eh, wanda zai maye gurbin Nentawe ba, eh haka ne, mun ɗauko labarin.
Yawwa, to Alhamdulillah, babban yaya, ko da ba ma APC ba zai ki mu yi adalci ba.
Yawwa, to me adalci?
Kullum yau abin da yake cutar mu kenan, rashin faɗan gaskiya. Yau idan ka ɗauko jiya, wato tsakani da Allah, social media musamman a jihar Filato ta cika dabati da maganganu marasa daɗi, wasu kuma masu daɗi. Amma me yasa haka? Dalilin da sunan wanda aka kawo a ministerial nominee. Wanda kuma abin da jama'a ba su fahimta ba shine, wallahi babban yaya, a jihar Filato ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, ko ya gane gurin ko bai gane ba, a Plateau North a nan aka gina APC, a nan suka mata ɗawainiya, kuma musamman yankin Jos ta Arewa. To amma abin da kai yau appointment, ku 'yan jarida ne, ku je ku binciki appointment sama da kusan 30 da aka yi na federal government, ba ɗan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa mutum ɗaya da za a ce a musu tukuici bisa ɗawainiyar da suke yi tun daga kafa APC.
Allah ya
Wanda su 'yan wannan gun, kar mutane wasu ba su fahimci 'yan APC ba ne, ba suna yi ba ne don magana addini, ba suna yi ba ne don maganar kabila, maganar adalci ce. Kuma kai ko da ba na APC, dole in faɗa suna yi akan gaskiya ne. Saboda menene? Ba yadda za a yi, babban yaya, da kuɗinmu da dukiyarmu da lafiyarmu da lokacinmu, wallahi a jihar Filato akwai ƙananan hukumomin da lokacin da aka kawo APC, idan ka shiga ganin ka suke kai dan wata addini.
Subhanallah.
Akwai ra'ayi.
Ina jin idan ina iya tunawa, kamar tun bayan Salihu na Kande, kamar ba a sake samun wani minista daga kudanci daga arewa.
Yaya, ba a taba ba, wallahi ba a taba ba. Kuma kullum al'ummar nan sun tsaya a nan gun, da daɗin ba daɗin al'ummar su yi musu bijire, su zo su rarrashi al'umma. Haba, ai dan busurwar akuya ko bai yi tsiran gashin ko ina ba, yana yin na kasarai. Yau idan ka ɗauko wannan yanki namu.
To lokaci dai, time.
So saboda yanayin lokaci, ciyaman, ina ga za mu shafa kan wannan bayanin tare da bakonmu.
Yanzu mu dai kiran mu ga gwamnati, duk mutumin da ya yi bauta ba a biya shi tukuncin shi tun a duniya, ba sai ya mutu ba.
To muna godiya ƙwarai.
Jam'iyyar APC, ya kamata 'yan cikin jam'iyyar APC na yankin Jos ta Arewa su fita su bar jam'iyyar nan don ba su da gurbi a ciki.
A'a, to.
Za a tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ciyaman na ita wannan jam'iyya ta PRP a jihar Plateau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Haji Umar Gombe, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri da fatan ka wayi gari cikin koshin lafiya.
To alhamdulillah, Dabai, muna maka barka da shigowa.
Ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
To Allahumma Allahumma amin.
Amin, ina godiya.
Wata kan ni dai zan je kai tsaye ne akan abin da ya shafi matsalar tsaro da arewacin Najeriya take fama da shi.
To bismillah.
Wanda yake kullum yaƙi ci yaƙi cinyewa kamar ɗan kuturu.
To.
Ni shawarar da nake ba gwamnatin tarayya, ya kamata in dai ta ɗauki al'ummar arewacin Najeriya da mutunci da daraja da mutunci, ya kamata duk wani su aikace aikace da ake yi a ƙasar nan wanda project project bai kai ƙarfin cewa a kare ainihin rayukan al'umma ba da dukiyoyinsu gabaki ɗaya. Kullum kwanan duniya muna jin irin ababen da suke faruwa. In dai zaka buɗe kafafen watsa labarai ko na sadarwa ko na za ka ji an ce an kashe ko an ɗauke ko an yi abu, to za ka ji a arewacin Najeriya ne su ake ƙara lalata kuma a ƙara lalata tattalin arzikin ƙasar su. To ni ina jawo hankalin makarraban gwamnatin tarayya da kuma na jihohi gabaki ɗaya, duk waɗansu project project idan Allah kar su sake yin komi da rufe komi, tabbatar da cewar sun ba da tsaro a arewacin Najeriya, mutane hankalin su ya kwanta.
Zai yiwu a rage, a daina komai?
Komi a daina shi. To ai abin da za a yi, ai bai kai cewa Rayukan al'umma ba da dukiyarsu. Ko akwai abin da fi wannan abin a ƙasa?
A babu.
To tun da ba wannan abin, kowane aiki da za a yi, da titi ne da za a yi, da kwalta ce, da menene za a yi, duk komi da komi a bai a nufo arewacin Najeriya, tunda ai arewacin Najeriya ai ta isa a mutu abin da ita ke ba da ƙuri'a mafi yawancin gaske a lokacin zaɓe. To a tsaya a mutu wannan abu. Kuma da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun na jihohi ya kamata su dunkule su tabbatar da cewa wannan shugabanci da Allah ya ba su, Allah zai tambaye su ranar gobe kiyama. Irin jinin da ake zuzzubdawa na jami'an tsaro da na 'yan vigilante da na talakawa haka, abin ya isa haka nan. In ko dai ba har ba ɗauki mataki ba, to tsakani ga Allah talakawa waɗannan jihohin su ma za su zo su fito na fito da gwamnati, don ba ta yadda za a ce a ta kashe al'umma, gwamnati za ta tsaya ta riƙe hannu ta shiru.
To muna godiya da wannan gudunmawa taka, insha Allah. Yawa.
Na garuwan da za su taimake mu.
To.
Albarkace mu, ku tashi lafiya daga Oga Abu Dabai, jihar Katsina.
To, Dabai, jihar Katsina, muna godiya bisa ga wannan gudunmawa taka. To, ga dai lambar akan akwatunan talabijin ɗinku, ku bugo ku shigo cikin shirin don ba da taku gudunmawa. To, ga wani kiran akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, bismillah, da wa muke tare?
Kuna magana yawan Sama'ila ne daga jihar Kaduna.
Safiyanu Sama'ila, barka da shigowa.
Kuma yan Gombe, a ƙoƙari.
To, mun gode Allah, alhamdulillah.
Na ma babban bako barka da zuwa da zuwa.
Barka ka, ina godiya.
Na.
To, magana ta gaskiya, irin wayannan baƙin da kuke gayyatowa da mutanen mu 'yan Najeriya za mu riƙa saurara muna amfani da wasu abubuwan da suka faɗa. Tsakanin da Allah za mu koyi darasi ba ɗan kaɗan ba.
Gaskiya ne.
Domin abubuwan da ya faɗa gaskiya ne. Misali kamar da ya magana akan gwamnoni suke ƙirƙiro masarautun nan. Abin da yake gaban 'yan Najeriya, magana shi gaskiya ne, na goyi bayan shi, ba masarautu ne damuwar mutane ba, magana ta gaskiya. Da abubuwa na ya zama ba ingantaccen asibiti, ba makaranta, ba hanya, shi kamata su mai da hankali a ɗan shekarun da daman Allah ba su taimaki jama'a.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda yanayin lokaci kuma zan tafi game da maganar fashewan tankan nan. To tunda mutane sun zaɓi kawai wannan ɗan abin da za a samu ya mutu ransu, shi kenan ya ƙyale sai.
Sai a ƙyale su ta mutuwa.
Hukuma ai ba haɗin hukuma ta hana ta kare ran talaka da dukiyarsa.
Abin takaici ne gaskiya. Abin takaici
Talauci ne da jahilci, a cigaba da faɗakar da su, ruwa ne ya ci su.
Na farko dai sata za ka yi, tunda idan wani dukiyar wani ta yi asara.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Na farko dai sata za ka yi.
Gaskiya ne.
Domin satar nan kuma za ka halaka. To kai a matsayin ka da kowane addini kake bi, ya kamata ka yi haka?
Gaskiya, hasara 10 da 20 kenan.
10 da 10.
Wannan kalmar ta riga ta zo, a yi haƙuri a cikin da mutane ne siya.
Gaskiya ne.
Allah ya sa masu
To, Allahumma amin, Allahumma amin. Muna godiya ƙwarai. So bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Saboda yanayin lokaci bari mu dan tafi a gurguje saboda mu daga wayoyi kamar uku kafin mu koma ga bakon namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, na'am, bismillah.
Kuna magana da ɗan Sabo.
To, ɗan Sabo daga ina?
Wasai, Plateau.
Daga Plateau.
Daga Plateau.
To, barka da shigowa, barka da shigowa. Yawa.
Ina magana kan maganan fashewan tankan mai ɗin nan.
To, na'am.
To, wannan abu dai ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba.
Gaskiya.
To,
An ce sau 48, wata jarida ta ruwaito sau 48 ana samun irin wannan matsala.
Ina ta lissafin kenan, an rufe ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, so huɗu ba, so
Gaskiya ne.
Eh, ai mun ƙarfafa magana
Ba Najeriya ba kuma, har makotan mu haka ne. Nijar da Chad da Kamaru.
Duk mutumin da aka ce ga tanka ta faɗi, ya ɗauki langa ya je ɗiban mai na gani masu in ya mutu a wurin ya kashe kanshi ne fa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kashe kanshi ne. Da kanshi.
Gaskiya ne.
Ko ya mutu ɓarawo.
To, ka ɗauki kanka da abin nan, abin da ya faru to da yawa a ƙasar nan. Ka ɗauki langa ka je ka ce za ka ɗiba fetur na ganima.
Gaskiya.
Kuma mutum sun mutu, sun mutu, ya an mutu ya. In ka je ka mutu a wurin, to ka kashe kanka ne, ni ana wa gani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka ni saboda haka
To Allah ya kyauta.
A ci gaba da faɗakar da mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A wayar da jama'a kai.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Muna godiya da gudunmawarka.
Yawwa, to ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Umar Gombe, tare da babban bako, yana muku barka da safiya.
To Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa.
To barka.
Daga ina?
Yawa, daga Kwantagora.
Allah ya saka musu da alkhairi.
To madalla, yawa.
Na gaskiya irin shi muke so don yayi sharhi babu son zuciya.
Haka ne.
Amma bari je a gurguje akan maganar faɗuwar tankan mai. Ina ganin mu ma Allah ya jarabce mu, duk gwamnan da aka ya zo sai mu samu makaryaci.
Gaskiya.
Shugaban ƙasa ya zo mu samu makaryaci.
To wace ƙarya kuma gwamna ya yi a wannan ibtila'i?
Yawa Umar Gombe, a tun kafin ya zo ya tabbatar da jihar Niger babu hanya. Don da ya zo ya kamata ya yi? Ya kamata ya balla ko wata hanya ko ya gama ga ɗauki wagga ya kamata ya yi.
A yi daki daki ya dace.
A yi daki daki in har aiki na gaskiya ake sa mutane suna da hankali, ko don Allah ya baka shugabanci sai ka yi da ya ga dama, kana iya taushe duk wanda ya ga dama saboda Allah ya baka shugabanci a kan su. Kaga in ka kula, wallahi in baka sufuri na mota a don in ka dubi jihar Niger, wallahi ba za ka iya sayan mota ka sa ba. Ko da jib kake da ita, akwai ranar da za ka shiga wallahi ba za a ga motar ka ba.
Gaskiya ne.
Ba za a hango ka ba. Kaga ga kuka da faɗuwar tankar man gaba ɗaya a Najeriya duka jihar Niger shi ya yawa.
Shi ya fi yawa Gaskiya.
Niger da Kogi. Kun fi yawa.
Wallahi Hanya ko ka ba inda kake da a jihar Niger a ce kayi kilomita 50 da har za ka hau hanya baka bugi rami ba.
Da Nasara.
Babu ta a jihar Niger. To kaga ya kamata da gwamnonin abin da ya dame su kenan, an da ma hanya ta gwamnatin tarayya ne, ya kamata a samu sun koka, gwamnatin tarayya ya kamata su duba wanga abu.
Gaskiya ne.
Amma magana haɗari na mai na tanka ba a ma gama samu ba. Sannan waɗanda jaridu suka buga ne ma. Sai mu waɗanda ma ke faɗuwa a nan wajajen mu ko guda ban taɓa ji ana labarin shi ba, saboda ina ganin dan bai kama da wuta bane.
Haka ne.
Saboda abin ga nan kullum ba ma za a yi wata baka sauƙi a waɗa jihar Niger ba. Suna da shugabanni waɗanda ba su da tausayi, ba su tsoron Allah, iyaka kowane.
To amma ya kamata Abubakar Dan Hausa ka yi magana akan wannan rashin hankali da ake na isa ga irin waɗannan motoci bayan yawa mutane.
Mutane a gargaɗe su, Mutuwa ce, su daina zuwa.
Mun san akwai laifin gwamnati.
Ni ina zuwa jihar Niger ne kawai za a yi rashin hankali, in kai ta waje sai ka bi da hankali. Kaga wannan ba gaskiya ba ne, ko ba duka direbobi ne suka taru sa rashin hankali ba. To kun bai yiwuwa ce sai ka zo jihar Niger ne za ka rashin hankali. In kai ka je zuwa Kano ba ka rashin hankali ba, ko ka je Abuja.
A'a, abin da muke cewa ba masu satan man da suke mutuwa a dalilin wannan.
Masu sata. Masu iban ganima. Masu iban ganima.
Umar Gombe, dole ne wannan ya zama dole ya zama saboda talaucin da ke ga mutane, wallahi ya zama dole su ɗibi mai. Kuma wallahi ba ga ba ko yanzu da wata za ta faɗi, wallahi sai mutane sun je ɗiban mai.
To me yasa?
To Allah ba da iko a yi maganin talaucin.
Yawa, to ai shi.
An talauta mutane, sai gwamnatoci ƙarya suke suna cewa sun faɗaɗa abu, sun yi ta jama'a a ƙarya.
Gaskiya ne.
Bari je a gurguje magana tsaro.
A, to.
Babban bako yayi.
To bismillah, mu je a gurguje saboda akwai
An yi wata guda a jihar Niger ake zuwa ana ɗaukar shanu, wallahi ko mutum ɗaya ba a samu wanda ya barazanar waɗanda mutane ba. Yanzu a jiya ma bayan sun koma jiya sai ga helicopter ya zo, da zuwan helicopter wallahi bai yi minti 30 ba sai ana cewa ga mashin na ya haɗari yau.
To.
Na zuwa, to menene ake nema ga wanga abu? Ya yi ake mu talaka ne daga layin mu ne a wani haɗin kai.
To Dan Hausa, Dan Hausa, mun
Ba ta san da jirgi na yawo ba yin saje, sannan sai a je a ɗauko shanu a zo a wuce lami laya. Ina muku fata alkhairi ban gida.
To muna godiya Dan Hausa da wannan gudunmawa taka.
Muna godiya, Dan Hausa.
To bari mu amsa kuma. Assalamu alaikum. To wannan ya tafi, da na yi ƙoƙari in riƙe shi. Za mu ƙara waya biyu sai mu koma zuwa ga bakonmu saboda lokaci ya fara hararanmu, dole mu naɗe ya namu ya namu mu fice daga wannan zaure. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Alhaji Musa mai kananzir da Karaye.
To Alhaji Musa mai kananzir Karaye can jihar Kano kenan ko? Kano ne ko Jigawa?
Kano.
Oh, Kano ne, yawa.
Kano ce.
Na'am.
Ni magana da zan yi akan maganar masarautu ne. Wato magana ta gaskiya, wani guraren idan ana yin masarautu ba a ci gaba. Mu a jihar Kano an yi masarautu kuma mun ga ci gaba. Ni mutumin Karaye ne.
To.
Kuma a Karaye an ba mu masarauta.
Haka ne.
Ta arzikin masarautar nan an zo an gina mana babban asibiti, General Special Hospital ma aka gina mana.
A dalilin masarautar?
A dalilin masarauta. Sannan kuma banda wannan akwai mutane akalla waɗanda suke cin abinci akan wannan masarautun ba za su kirgu ba. Sannan kuma na biyu, na uku,
Akwai idan aka ce za a yi taro na masarautu, za ka ga abinci da masu sai da abinci da sauran mutane, za ka ga cinikin da ake a Karaye ya wuce misali. Amma da aka zo wannan karan aka rage ƙarfin masarautun, to magana ta gaskiya mutanen Karaye mun cutu, domin mutanen da suke samun abinci sun ragu, cinikin da ake a Karaye ya ragu. To mu gaskiya mutanen Karaye, ni ina ganin gaskiya maganar masarautu mu da aka yi mana muka gani, magana ta gaskiya akwai ci gaba a cikin wannan harka.
Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am, to.
Wani guri an yi ba ci gaba ba, mu mutanen
Ko kun ga ci gaba, eh.
A ƙwarai mun ga ci gaba.
Na'am.
Kuma addu'a muke yi duk gwamnatin da ta dawo, duk wanda zai dawo mana da masarautunmu, to in Allah da za mu tsaya mu taimaka gwamnati ta zo, domin masarautun nan mun samu mutanen Karaye sun samu alkhairi a cikin harkar masarauta.
Shikenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya kiɗan sa rawarsa, wannan abu ne mai kyau yi. Duk gwamna ya muku alƙawarin zai muku masarauta, sai ku zaɓe shi.
Gaskiya ne. To ina ga kamar da na ce za mu ƙara ɗaya ko?
Ko ɗaya, mu ƙara ɗaya. Mu ƙara
To gashi yawa, to ga kiran ƙarshe insha Allah. Assalamu alaikum. Yawa, kana da minti 1 kuma kai ne mai kira na ƙarshe a cikin shirin. Hello, kana tare da mu? Kana jin mu kuwa?
Ta ɗauke. Kashe ka amsa wani.
Ba ta ɗauke ba, amma bari mu amsa wani ba daga wajensa ne babu abin yawa.
Service ne
To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mu samu mace.
Yawa, kana da minti 1 kuma kai ne mai kira na ƙarshe. Babu mace da ta kira dai ina ga bisa ga duka alamu. Bismillah.
Masha Allah. Suna na Wala Bakar Bodinga daga Sokoto.
A to Bodinga, barka da shigowa.
Da Sokoto Birnin Shehu littafi dan gaskiya aka yi ku, muna godiya ku.
Lalle to
Bodinga.
Ka shigo a ƙarshen shirin, kana da minti 1 a gurguje.
To masha Allah, masha Allah. Zan mika ta'aziyya ta ga al'ummar Naija wanda sun kaɗu da ibtila'in faɗuwar tankan mai cikin garin Naija wadda ta yi sanadiyar halakan mutane da dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya ji kansu, shi musu rahama, ya sa su huta. Kuma ina kira ga gwamnatin tarayya don Allah wasu matakai na hana ma direbobin tankoki shigo a tsakiyar gari da mai da rana.
Oh, to.
Da daddare don kariyar dukiya da lahiyar jama'a, kuma mutane su kiyayi ganin tankan mai tawa da su yi haruru zuwa ɗiba mai mai bam ne wa. Yanzu tankan mai ta waɗi kilomita 1, ai an kasa a sha na sakan 2, ba ta sakan 2 kuma ba ta so inda mutane suke suna ɗiba ce ba. Wanda yake su ci gaba da kiyayewa. An sha samun waɗanga ibtila'i Najeriya da dama, muna hasarar jama'a, ana hasarar rayuka da dukiya, ba mu son haka kuma muna bakin ciki da haka, amma duk wanda wuta ta ci ya yi shahada, da fatan Allah ya
Duk da cewa ya je ɗiban kayan da ba nasa ba.
Ya je Sata, ya yi shahada, ya je sata.
Sata ne fa, Bodinga.
Bodinga sata fa je yi, ya yi shahada a sata.
To ya kyautata musu zato kenan.
Kayan ba nasu ba ne da sun ka je ɗiba, amma kuma akwai tsoro, talauci ne.
Yau gani Allah ya fi musu.
To Allah ya fi musu.
Amma maganar shahada ba shahada, amma Allah ya fi musu.
To ina ga Bodinga kayi magana mai kyau a nan batun gargaɗi ga
Gaskiya da wani da dukiyar ƙasa zuwa ga 'yan ƙasa ka kai jama'a ga halaka na kwaɗayin samun abin da sun kai. Don yanzu duk wani ɗan minista ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisar jiha.
To Bodinga, ina ga kamar zamu dakata saboda ƙarancin lokaci. Ina ga Aji Sabon Imam Gashuwa, mu koma zuwa gare ka.
Musamman na farko dan Plateau.
Yawa, to yawa.
Ni wa ma aka kai suna ne sharhin kasan?
Wani Bana Doro sunansa.
Dan wani gari ne?
Dan kudancin Plateau.
Su ne masu bada ƙuri'ar?
Eh.
Su ne masu zaɓen APC?
To shi yana magana da babu musulmi ne ina ga ko in
To shi matsalar to su wanda suke zaɓen musulmin da suke zaɓen Tinubu, hannun zaka daure in yaƙi musu ina ga su canja dole ne, tun da su APC suna zaɓenta ba ta ba su mukami. To su da APC aka haife su ba su canja wata ba?
A PDP ma sau ɗaya ta basu, don ina gaban da na kan kamar
To PDP ta ya canja wata. Duk wanda ya zo mana campaign Plateau, mu ne muke jam'iyyar a Plateau, amma ba a ba mu mukami, za ku ba mu kaza da kaza da kaza mu zaɓe ka.
Sharaɗi.
Sharaɗi, ya sharaɗi. In ba za ka zaɓe mu nan gaba ba za mu zaɓe ka ba, mu zaɓi wani dan siyasa mai kuɗi ne ai, saboda buƙata zai yi. Amma kuma zai koyi malaman ku an ba su kuɗi, sun je sun ce ai sak ai Muslim Muslim.
Sun yaudare ku.
Zargi ne.
A wani ai mun sani a Najeriya, mai faɗan Najeriya ne. Ƙungiyoyin na addinin tare muka shiga da su, wannan malamin majoritin mu musulmi mai ba rawani suka fi mu da karatu, amma tare muka shiga. Saboda haka malamai suka yaudare su, suka je suka bi wannan tafiya, tafiya kuma zo ta ci amana, sai su canja wani ya zo, za ka ba mu minista, za ka ba mu MD, za ka ba mu DG, za ka ba mu abu kaza, dan sifikan da aka tayi ba su ma hana aka yi.
Kamar su Sheikh Sani Yahaya Jingir ya kamata su yi wannan sharaɗin ko?
A su dai talaka masu ƙuri'a, tunda su malaman ba da ba za su suke ci ko ba sa musu abin da suke so. Su mutanen.
To mu je ga, ko da yake akwai kusan dai mutane sun goyi bayan dai sharhin da kai, sai dai Bodinga yana ba da shawarar ya kamata a koma tafiyar dare. Shin zai yiwu duka tireloli su yi tafiyar dare?
To maganar gaskiya kuma Kaga kamar Sudan ma su doka suka yi, babbar mota ba ta tafi da daddare ba sai karama ko?
Da rana.
Eh, da rana.
Eh, haka Saudiya ma.
Akwai wani hatsari da aka yi fakatu sahawa ɗin nan, samari masu haka sahawa suka yi hatsari suka mutu.
Saudiya ma sai da daddare.
To sai aka kafa doka duk mota ta tafiya da rana, ƙaramar mota ta iya da daddare, amma motan karamar ta tafi da rana, saboda da rana an fi samun ƙarancin hatsari.
Oh, da rana?
Eh, kamar haka su suka yi.
Sabanin shi yadda yake ba da
Kamar yadda ke so. To amma muka nan gaskiya tafiyar daren ta fi sauƙi a gurin tankuna.
Haka ne.
Eh, mu tafiyar dare ta fi sauƙi saboda lokacin ba mutane akan titi. Duk wannan ba shi bane.
Allah kyauta. Wani ya ce masarautu, ina so ka yi min magana saboda
A gyara dokoki. Yawwa, kamar masarautar Ƙaraye, masarauta ta ci gaba, amma ni yanzu ka kai min masarauta gari na, kar ka kai min jami'a. Yanzu ni an kai jami'a garinmu, sama da mutum 2,000 suna cin abinci, daga ma'aikata zuwa staff zuwa ɗalibai da suke kama gidajen haya zuwa masu kasa dankali zuwa masu ATM da POS. To ni ka kai min jami'a, ka kai min masarauta gari na, kamar min inda take. To shi wanda ke son a ƙara masarauta na gaba, ɗan takarar gwamna in ya zo ko abban ne ko Mu he za ka maina mana masarauta, mu za mu zaɓe ka.
Sai su bashi wannan sharadi.
He zaɓo ne zai ƙara musu masarauta, amma mu a kai mana jami'a gari, ko a gyara mana asibiti ko a kai mana kamfani, ya fa a ƙara mana masarauta.
To, Allah ya kyauta. Na'am, to Sabo Imam Gashuwa, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
shi ne ra'ayina.
Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin yawa.
Muna godiya.
A madadin bakonmu Sabo Imam Gashuwa, dan siyasa, dan kasuwa, mai kuma sharhi ka al'amuran yau da kullum. Ban san in ce kuma dan adawa tun da sharhi.
A ni ai sharhi na ina gaskiya ne, ba ruwana da.
A madadin Adama wanda wani dalili ga ta zaune, wani dalili ya hada ta shigowa cikin wannan shiri, a madadin Aisha da Febo wanda suka haɗa mu da ku, yayin da Mr. Capacity da Emmanuel kuma suka naɗi shirin. A madadin kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.